Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Litinin. Muna 19 ga watan Safar shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 4 ga watan Septamba shekarar miladiya ta 2023. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da fadar shugaban gwamnatin wucin gadi, inda shugaban gwamnatin wucin gadi, Firaminista Muhammad Ali Lamine Zeine, ya kira wani taron manema labarai domin yin bayani akan inda aka kwana bayan juyin mulkin da aka yi a fannin cigaban ƙasa. Za mu zo muku da cikakken bayanin a shirinmu na gobe idan Allah ya kai mu. Ministan harkokin waje a Nijar, Bakari Ya'u Sangare, ya gana da jakadan ƙasar Najeriya a Nijar wanda ake ce da shi Muhammad Sani Usman. A yayin wannan haɗuwar dai sun tattauna akan muhimman batutuwa da dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, inda suka yi tsokaki akan katsalandan ɗin da wasu ke fama yi na ganin cewa sun rarraba kawunan al'ummar Nijar da Najeriya, alhalin kuwa 'yan uwa ɗaya suke, zumunci ɗaya, a ɗaya sharin kuma al'adunmu guda da kuma 'yan uwantaka a tsakaninmu. Don haka sun ja hankalin al'umma da cewa kada su yarda a shiga wata baraka a tsakaninmu, in ji ministan harkokin waje a Nijar da kuma jakadan tarayyar Najeriya a Nijar ɗin. Gwamnan jihar Agadas, Janar Isa Ibrahim Bulama, ya halarci wani taron gangami wanda aka yi sabkar Alkur'ani mai girma a harabar hilin kokowa da ke jihar ta Agadas. Ibrahim Sumaila ya aiko mana da rahoto.
A nan jihar Agadez, a filin kokowar gargajiya, al'umma 'yan uwa musulmi sun fito da fifi domin amsa goron gayyatar Coordination ta haɗin gwiwa ƙungiyoyin addinin Islamiyya na tattalin ci gaba mai lakanin suna Raida ta musu. Tubarakallah, masha Allah, maza da mata, yara da manya sun halara a wurin wa'azin kuma da yin sallar magariba kamin a kama addu'a ta roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sabkar da alherin shi a nan ƙasar Nijar da kwanciyar hankali da damana mai albarka, da fatan kuma Allah ya tsare ƙasar Nijar da al'ummata gaba da baya da magabatanta, wato gida da ƙetare. A cikin 'yan uwa musulmi da suka halara akwai gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibra Bulama Isa, da ma'aikatan ƙaramar hukuma da na gargajiya.
To, wannan babban taro da muka shine wa'azi ne muke so mu yi akan haɗin kan 'yan ƙasa da zaman lahiya da 'yan uwantaka. To, alkawali ne muka ɗauko ga shugabannin mu, sabon shugabanni na sojoji da muka haɗu da su tun lokacin da an kai juyin mulki. Mun ɗauka musu alkawali, sun kire malamai a roƙan mu ƙasa addu'a. To, kowace jiha ayi wannan ƙoƙari. Yau shine rana ta Agadez kenan, mun ka tsara wannan babban taro wa'azi dangance da maudu'ai daban-daban. Akwai haɗin kai na 'yan ƙasa, akwai 'yan uwantaka, akwai muhimmancin zaman lahiya a cikin ƙasa, tunda in ba zaman lahiya ba abin da ake yi. To, dangance da haka ne mun kai wannan babban taro, mu yi kira ga duka 'yan uwa musulmi cewa zaman lahiya abu ne mai muhimmanci, dan babu shi ba iya ba abin da ke wa. Sannan haɗin kai shi ma abu ne mai muhimmanci. In 'yan ƙasa kansu ya haɗu kenan, bai haɗu ba kenan, shi maki zai samu dama shi zaka shi kusa. Amma idan sun haɗa kansu sun zama tsintsiya mahaɗinki guda kenan, insha Allah babu wanda zai samu nasara kansu. To, shine muka kira ga 'yan uwa a haɗa kai, a zan 'yan uwa guda, uwa guda, kamar yadda musulunci ya ce musulmi duka 'yan uwa ne. Kenan babu zancen kabila, babu zancen jiha, babu ma ga duka 'yan uwa. In dai kai musulmi ne, dan uwanka ne ko. Kenan shine muka kira, muka zo mu kira ga duka 'yan uwa na musulmi na Agadez cewa mu san muhimmancin wannan abubuwa ke haɗin kai, zaman lahiya, 'yan uwantaka su ne gimshiƙan zaman lahiya a cikin ƙasa kenan.
In wata matsala ta same mu, abu na farko da ya kamata mu musulmi mu haɗu mu roƙe shi. Kuma muna fata wannan haɗuwar da aka yi wanga wurin mai albarka za ta zama wata hanya ta samun sauƙi ga duka abin da ke iya faruwa ga ƙasarmu. Ƙasarmu tana cikin wani hali wanda yake muna buƙatar addu'a, muna buƙatar duka haɗuwar musulmi Addu'a shi za ta kare mu.
An zo ƙarshen wannan babbar gamuwa ne da haɗin gwiwar ƙungiyoyin addinin Islamiyya na ci gaba suka tsara game da yin sallar magariba kamin a kama addu'a ta neman Allahu Maɗaukaki Sarki, wato wanda kwana ko gyangyaɗi bai kamawa, wato ya tsare ƙasar mu ta Nijar da al'ummata, ya kare magabatan wannan ƙasa ta Nijar. Amin summa amin ya rabbil alamin.
Haka zalika a jihar Damagaram ma malamai magada annaba sun shirya wani ƙasacaccen taron gangami wanda kuma aka yi sabkar Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i da fatiyoyi da fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. A yayin wannan taron dai an samu halartar gwamnan jihar Damagaram, Janar Isufu Labo. Kasim Mutari na ɗauke da ƙarin bayani.
Tubarkalla dai dubunnan al'umma ne wato musulmi suka huto dafifi yau da safe a wannan babban masallacin Idi da ke unguwar Birni cikin commune arrondissement ta 1 a nan cikin garin Damagaram domin halartar wannan addu'a da kuma sallah ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu baki ɗaya. Albarkacin dai wato wannan sallah ta yau da safe, an samu halartar dubunnan jama'a tubarkalla. Haka kuma an yi fatan Allah Maɗaukakin Sarki tutal mulki man tasha'u ya kare mu daga dukkan wasu azzalumai, ya kare mu daga dukkan waɗansu maƙiya na cikin gida ko kuma na ƙetare. Tsawon kwanaki guda 3, ranar Laraba, ranar Alhamishi da kuma ranar Juma'an nan, tsawon kwanaki guda 3 kenan, al'umma musulmi gabaki ɗayansu suka kwarara suka nufi wato wannan masallacin Idi. A sahun gaba mai daraja sarkin musulmi wato Alhaji Abubakar Sanda Umaru, wanda suka samu goyon baya na magabata na jiha da kuma abin da ya shafi 'yan kasuwa tubarkalla na nan Damagaram. Don haka tsawon kwanakin nan guda 3 bayan sabka ta Alkur'ani kamar sau 1000 da aka yi, waɗanda Allah ya hore ma sun samu sun yi wato azumi, waɗansu kuma sun kasance wajen wato wannan sallah da aka yi raka'a biyu domin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar mana da ita wannan kwanciyar hankali. Saboda haka a yau da safe ma bayan an yi raka'a biyu an yi karatun Alkur'ani, babban limamin Juma'a na nan cikin wato garin Damagaram shine ya tashi ya yi huɗuba. Liman wato Sani Mustapha a cikin huɗubar ya ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa da sabon arziki, ya kare mu daga dukkan waɗansu fitinoni, sannan ya sauka mana damuna mai albarka. Daga nashi wajen mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, waɗanda Allah ya ba husa'ar shirya wato irin wannan addu'a da kuma wannan raka'o'i daban-daban, ya tofa bakin shi kamar haka.
To lalle muna yi wa jama'a mutanen Damagaram godiya ƙwarai da irin ƙoƙarin da suka yi suka fito dafifi domin yin wannan addu'a. Kun gani an yi samu har an yi sallah. Bayan wannan mun yi sabka 1000 ta Ƙur'ani a cikin kwana 3. To dalilin wannan shine muka yi haɗu gaba ɗaya domin a yi addu'a a kan niyya. Kuma mun ɗarmi aniya za a raba dukkan addu'o'i a cikin kowane masallaci. Wannan mun kama kenan ana ta yin shi har yau mutanadi in Allah yarda.
Daga nashi wajen gwamnan jihar Damagaram a ƙarshen wato wannan addu'a shi ma ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara godiya ga dukkan jama'a, kuma ya yi fatan a ɗore a ci gaba da haka ko ina cikin faɗin ƙasarmu don kwanciyar hankali ta ƙarfafa.
Muna fatan mutane su jure, a daure, a yi ta yi. Addu'a ita ce makamin mummuni. Da yarda Allah, dukkan abin da ya dame mu, dukkan abin da ke damuwa ƙasarmu, Allah zai mana maganin shi. Muna ma jama'a godiya, muna ma sarkin musulmi Sultan kin Damagaram godiya, saboda ƙalƙashin shi ne wannan taro aka samu aka kirawo shi. Muna ma jama'a masu hannu da shuni godiya wanda suka kawo gudunmuwarsu domin a samu a tahiyar da wanga taro na roƙon Allah. Allah ya sa wanga roƙon Allah da muka yi, Allah ya sa zama karɓaɓɓe wajen Allah. Allah ya rufa mana asiri, ya rufa mu ƙasar mu asiri. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Mu sanar da ku a ƙarshe haka wannan addu'a ta yau da safe ta samu kasancewar wasu daga cikin sarakunan gargajiya, sannan an samu kuma kasancewar wakilan jami'an tsaro daban-daban da kuma manya-manyan malamai, imamai na masallatai daban-daban, magada annabawa na nan Damagaram.
Har wa yau dai muna jihar ta Damagaram, inda a wannan karan a gundumar Tanut, inda al'ummar garin Tanut a ƙarƙashin jagorancin malaman garin sun shirya wata sallar jama'u ta fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar a ƙarƙashin jagorancin sarkin gundumar ta Tanut da kuma hukumomin jihar, kamar yadda za ku ji daga bakin abokanan aikinmu daga Damagaram.
A babban masallaci ne na Juma'a na garin Tanuta, malamai na wannan gari suka shirya karatu na Alkur'ani mai tsarki gami da yin addu'o'i, inda aka samu halartar mai daraja sarkin Tanuta da kuma magajin gari na birnin Tanuta domin yin addu'a na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sabko ma Nijar da zaman lahiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka, kana kuma ya kare ta da dukkan sharrin wasu masu sharri. A yanda suka ɗauki magana ɗaya bayan ɗaya, mai daraja sarkin Tanuta da magajin gari na birnin Tanuta sun bayyana cewar haɗin kai yana da mahimmancin gaske, don haka al'ummar Nijar, musamman ma na wannan departaman na Tanuta, yana da kyau a kasance maɗarminki ɗaya. Ya zamanto yadda aka saba da ana yin addu'o'i, to a ci gaba da yin haka bayan kowace sallah, al'umma a roƙan ma Nijar zaman lahiya, kwanciyar hankali da damana mai albarka. Kahin suke kira zuwa ga dukkan ɗokacin sauran malamai na lungu da saƙo na wannan departaman, kowanne a inda yake, a ci gaba da yin roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala.
A ɗaya sharin kwa, ɗalibai na makarantar Nurul Ilmi wal Adab sun shirya wani taro na sabgar yaye ɗalibansu su 33, maza da mata, biyo bayan sabke Alkur'ani mai girma da suka yi izib 60. A yayin wannan taro dai an yi addu'o'i da fatiyoyi na fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Sannan sun yi goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Ga rahoton da muka haɗa a kai.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم.
ألف لام ميم. كتاب أنزل إليك.
'Yan makarantar Nurul Ilmi wal Adab kenan, waɗanda a jiya suka gudanar da sabgar walimar yaye ɗalibansu karo ta 10. Ɗaliban da suka haɗa da maza 17, mata 13, sun sabke Alƙur'ani mai girma izib 60.
وإن تجعل هؤلاء الذين
أوحي إلي.
An samu halartar iyayen yara da suka haɗa da tsohon ministan kula da sha'anin tarbiyyar yara, Alhaji Sani.
Walima da aka shirya wannan tana da ban sha'awa kuma tana daɗaɗa rayukanmu. Don mun ga ɗiyanmu tun suna ƙanana, wasu sun riga sun sabka daga Ƙur'ani. Kuma karatu da suke lalle karatu ne wanda ko ina aka shi, ko ƙasa Arabiya, alhamdulillahi, ya musa. Muna fata yanda ɗiyan unguwan nan da karkarar nan suka yi wannan abu, muna fata duk ɗiyan Nijar, duk inda suke, su ba da ƙarfi wajen karatun Allah, karatun Arabiya ɗin nan, saboda yana gyara tarbiyya. Tarbiyyar nan ita ce muke buƙata nan ƙasar ɗiyanmu su girma da ita, don saboda su yi kishin ƙasa, su yi ladabi ga uwayensu, kuma su so juna tsakaninsu. Abin da ya kamata in ana son gaskiya ana batu na Allah, yanda ake bunƙasa karatu na wannan na Faranshi, ya kamata gwamnati ta kula ma karatun Arabiya, saboda shi ke kawo tarbiyya. Ina fata Allah sa gwamnati ya ɗan keɓace wani abu, ya zanka zubawa wajen waɗannan makarantun, don saboda malaman su ƙara samun kuzari, su sa ɗiyanmu duk inda suke, su ma su samu irin wannan karatu.
Malamai magada annabawa da dama ne suka halarci wannan sabga, inda Sheikh Sagiru Hassan ya yi mana fatan alheri da kwanciyar hankali ƙasarmu Nijar, tare da nuna goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Shi ɗan Adam gaba ɗaya Allah ya halicce mu mutane ba don komai ba, mission kinmu a cikin ƙasa shine bauta Allah. Duk wani abu da kenan duka ba abin gaba ne, duka dai yana taimaka ma wannan ne. To shi ko a bauta ma Allah sai da ilimi. Ilimi mai albarka, tunda ilimi ma cikin ilimi akwai ilimi, akwai ilimi wasu sai kaga suna koya ilimi na tashin hankali. To ilimi na addini dama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce a nemi ilimi, namiji da mace duka su nemi ilimi. To don haka mun kawo masu goyon baya saboda wannan ƙoƙari da suke na tarbiyyantar da yara a cikin sha'anin Alkur'ani, domin shi abin da ake so yara Alkur'ani ya riga a cikin zuciyarsu. In ilimin Qur'ani ya riga a zuciyar yara, to sun samu fondation ta kirki. In suka girma, za su girma su samu tasawa wadda take mai albarka, ya zamanto sun zamanto masu kishin ƙasarsu, masu kishin iyayensu, masu tarbiyya.
Shugaban makarantar Nurul Ilmi wal Adab, Malam Haddu, ya yi godiya ta musamman da Allah ya nuna masa wannan rana, tare da fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar.
Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da jama'ar da ta zo, kowa da kowa mun gode mai. Muna fatan wannan ƙasar tamu Allah ya ba mu zaman lafiya ciki. Wannan sozawa Allah ya taimake su, Allah kuma ya tsare ƙasarmu gaba da baya. Muna fatan shugabanni su ƙoƙarta ma masu jagororin addini, saboda cikin addinin Musulunci da shine duniya take tahiya gaba. Mu dai wanda muke da wannan makarantar da muke wannan walima, abinda muke buƙata, muna son taimako da waɗanda suke da hannu da shuni, idan Allah ya hore musu su yi ba da sadakatul jariya wadda za su samu ranar tashin kiyama. Menene sadakatul jariya? Abubuwa guda uku: ko ka gina makaranta, ko ka taimaka ma malaman da suke karatu, ko wanda ya aihi ɗa na gari bayan rasuwar shi masa addu'a.
A wannan walima dai an gudanar da addu'o'i sosai ga ƙasarmu Nijar na fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasa.
رب السماوات والأرض أن تطهر بلدنا النيجر أن تحفظها من كل شر ومكر.
Mu koma a jihar Diffa, inda tsofaffin sojojin da suka je ritaya sun yi sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP kamar haka.
Mu tsohin sojoji na jihar Diffa muna jinjina goyon bayanmu ga Conseil National de Sauvegarde pour la Patrie, kuma muna jaddada musu wannan matsayinmu na goyon bayansu, kuma muna nuna goyon baya ga 'yan al'umman ƙasa, muna nuna goyon baya ga sojojin da suke riƙe da mulki, kuma muna ƙara jaddada musu goyon bayanmu, kuma muna nuna takaicinmu ga dokan da CEDEAO ta ɗauka ma ƙasar Nijar. Muna Allah wadde da su. CNSP! CNSP! L'armée nigérienne! Muna neman shugaban ƙasa na CNSP ya duba ya gani lamurorin cikin ƙasa saboda a samu daidaito, a samu sauyi a bisa kan duka fannoni, fannonin tsaro, na ci gaban al'umma duka. Mu matasa na jihar Diffa, tsohin sojoji, muna ba da goyon bayanmu 100% ga shugaban ƙasa na CNSP. Kuma muna ƙara tunasar musu da tahiyan 'yan sojojin Turawa na Faransa musamman, a sa su su tattara kayansu da gaugawa su fita su bar muna ƙasanmu saboda ci gaban ƙasanmu, saboda mun gani a cikin tahiyansu babu alkhairi.
Wani gari da ake ce da shi Sarukubu, gari ne da ke karkarar yankin wato kewayen birnin Yamai, su ma ba a bar su a baya ba, domin al'ummar sun fito sun yi sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP kamar haka.
A nan Sari Kubu Nord Est da ƙasa gaba ɗaya, ya kamata mu zan mu ɗaya, cincin mu cinciya, maɗorin ki ɗaya. Mu dage mu kawo ma sojojin nan waɗanda Cani ke jagoranta, mu kawo musu goyon bayan mu 100%. Insha Allahu, da abin da mallamai kenan suna yi, ƙoƙarin da suke yi, mu ma namu in mun dage mun goya musu baya, insha Allahu nan da kwanaki kalilan ƙasar tamu za ta bunƙasa, za mu samu incin kanmu. Waɗansu masu neman su karye muna hanzari, masu neman su kawo muna yaƙi, Allah dai ya karyar da su, Allah ya maida musu mugunyan nuhinsu gare su.
Mun zaka mu gwadi murnanmu ta sojar sun ka ɗauki iko, mun ji daɗi, Allah shi musu albarka. Sari Kubu Est na annan na ku gyara dibi.
Saboda mun ji daɗi na, mun ji daɗin ɗaukar ikon soja. Allah Ubangiji sarkin sarauta shi kama muku. Allah Ubangiji sarkin sarauta shi aza ku bisa mahassada da azzalumai da ƙaddara da ɓacin rana. Kuma muna godiya da 'yan ƙasashen waje suka kama muna. Wajen Burkina, wajen Mali, wajen Guinée, wajen Algeria, duka da sauransu sun kama muna. Allah shi musu albarka. Da Russie, da Russie duka Allah shi musu albarka. Allah shi kama musu. Allah shi kama musu. Ubangiji sarkin sarauta, kuma Allah shi gwada muna an kori nasarun ga sun tahi lahiya.
Al'ummar tsibirin Gobir Maraɗi sun fito kwansu da kwarkwatarsu, inda suka yi wani babban taron gangami, kuma sun yi sanarwar wato goyon baya na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, tare da yin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar, kamar yadda za ku ji daga bakin Abdu Yahaya Jime.
Ɗimbin jama'a maza da mata ne na daular Gobir suka halarci fagen da aka keɓe domin hitar da sanarwar goyon bayan sojoji masoyan ƙasarmu Nijar waɗanda suka karɓi mulki daga hannun macutan ƙasar Nijar a ranar 26 ga watan Juli na shekara ta 2023. Kamin sanarwar, Innar Gobir da makarabanta a al'adance sun ba da jinin duk wani wanda ke adawa da wannan tsari na ceton ƙasar Nijar ga wato doguwar Gobir. A yayin gabatar da sanarwar a gaban masu garuruwa na daular Gobir da sauran jama'a, Malam Rabiu Iro ya bayyana ƙarara dalilansu na hitar da ita wannan sanarwar.
Bayan addu'o'i da sabka Alƙur'ani da jerin gwano da jawabai-jawabai awon da an kai ta yi, da wayar da kai da an kai ta yi, hallau ga mu al'ummar tsibiri, ƙwanmu da ƙwalƙwatanmu, mun hito mu ƙara nuna goyon bayanmu ga wannan sabin hukumomi dangance da jajircewar da sun kai na cewa ƙasarmu sai ta samu incin kanta. A madadin wannan rana wata 3 ga watan Agusta a matsayin ranar samun incin kai, muna neman a wannan sabin hukumomi su ɗauki ranar 26 ga watan Juli ya zamanto shine ranar da Nijar ta samu incin kanta.
A nata ɓangare, Innar Gobir Hasu Garba a cikin jawabinta ta ce ba gudu ba ja da baya wajen kare ƙasarmu daga duk wani azzalumi.
Mun gode da wannan kokowa da Allah ya ba su zarahinta, sun ka samu riko ga hannun dama, mu muna bayansu. Wanda duk ya ce ba shi ƙamnar Nijar, ba shi ƙamnar cigabanta, ba shi ƙamnar hazaƙarta, ba shi ƙamnar zama lahiya, nan mun ka ba da shi, wadda tsohuwar ga ta gida ta sha jinin kazan nan, to shi ma haka nan mun ka ba da shi ta sha jinin shi.
Tsaye muke dare da rana a kan sana'armu domin kare Nijar ta hanyar raba ta da duk wani mai niyyar cuta ma ƙasarmu Nijar. Har kullum muna riƙe da gadonmu na kakanni da iyaye, in ji magajiyar borin Gobir Hajiya Tabala.
Mun yi tsaye kan tsahi, mun tura dogaiganmu da dunoninmu da su zaƙuma su tsira haƙo da dazawa hillani ba sara gajere, mun tura su. Muna ga aiki na mu tsari ƙasarmu na Allah ya kare mana ƙasa. Wanda ya ce bai son Nijar, bai son Nijar, to yau mun gama da iskokinmu dogaigai.
A ƙarshen wannan sanarwar, maza da mata ne suka kai gaisuwar ban girma ga mai martaba sarki mai wuƙar yanka, Sultan na Gobir, Alhaji Abdu Bala Marafa.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi tare da taimakon Alhaji Bizu Abubakar da kuma Hajiya Zulha Gambo da ta shirya mini, ni da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya, ma'assalam.